Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Badariya, babi na 20. Bismillahirrahmanirrahim. Ƙura mishi ido na yi, zuciyata kamar za ta faɗo tsabar razanar da na yi. Shi ma kallo na yake, idon shi duk ya canza kala. Haka zalika mama bata fasa buga kofan ba. A hankali ya tashi ya zaunar da ni akan kujera. Ya ɗauka hijab ɗina ya war mun ya miƙo mun. Ni dai kallon shi kawai nake yi cike da tashin hankali. Kofan ya nufa zai buɗe, da sauri na bi shi da ido, ban san me nake yi ba, kawai na ji ni na yi kneel down. Hawaye yana ta bin fuska na. Buɗe kofan yayi kamar an jeho ta, kawai sai ganin mama ne ta shigo falon bayan ta bangaje shi gefe guda. Tsayawa ta yi tana kallo na, ni kuma sai ji na yi na ƙara sautin kuka na, tana harara na ta ce, "Me yake yi a nan tun ɗazu?" Ban san lokacin da ji baki na na furta, "Hamma ne na kawo mishi tea ya saka na kneel down." Dariya mama ta yi tana kallo na ta ce, "Ya min daidai ai, wato kuma yin mazaje, matar shi na can kwance, ke kuma kin ɗebo kafa kamar na Ruƙayya bangis kin taho wurin miji ko? Wato kin ga abin da uwarki take yi ke ma za ki ɗauka ko? To wannan kan ba shinyayye ba ne kamar uban shi. Ɗana kam namijin gaske ne, gara ki sarara mishi. Kin ji ko baki ji ba?" Ta faɗa tana zaro min ido. Da sauri na ɗaga kai na alamar na ji abin da ta ce. Tana harara na ta ce, "Tashi ki bani waje da shegen tea ɗin ku da ban san abin da kuke saka ba a ciki na jaraba." Na zo bakin ƙofar zan wuce, amma Hamma ya tare bakin ƙofar ya gura min ido. Da kyar na ratsa ta gefen shi na wuce. Ina fita hanji kuka ya zo min. Ni na rasa me na yi wa wannan matar ta tsane ni. Ina shiga falo na samu anti suna zaune tare da su gida da ko tsayawa ban yi ba, na wuce ɗakin ta na kwanta ina kuka. Dafa na anti ta yi tana, "Me ko ya faru, Riya?" Ina kan kuka na mata bayanin abin da ya faru. Murmushi dai ta ce min, "Kin ban kunya Riya, tun daga yanzu har kin fara nuna ragwantan ki a fili. To gara ma ki yi ɗamara sosai, don ban goyi bayan ki akan ki bari a samu ƙofar tozar ki ban ce ki raina ta ko matar shi ba, amma babu kukan da zaki sake a kowaye a cikin su. Uwar mijinki ne, ba wai farkanki ba. Daga yau kuma zaki fara ɗamarar yaƙin karɓar yancin ki cikin ruwan sanyi, kin ji ko?" Kallon anti nake yadda ta zauna take ta min bayanin yadda zan yi da uwar mijina mu zauna lafiya ba tare da na sake nuna gazawa na ba ko nuna karaya, kuma ba tare da na raina ta ba. A can falon Hamma kuma ina fita Hamma ya dube ta ya ce, "Mama, yanzu tsakani da Allah hakan yayi daidai a ce kin biyo surukar ki har ɗakin mijinta? Dan Allah mama ki dinga kwantar da hankalinki akan wannan al'amarin. Ko kina so idan kin matsa ne ni ma na mutu yadda Baba Gana ya tafi ya bar mu?" Jiki na rama mata ce, "Sam ni ba wai na tsane ta ba ne Hamman su, ni yadda suke wani nuna zuƙewa akan ka ne yake bani haushi. Ga can matarka ita ko nuna dan kishin nan ba ta iya ba, sai tsabar san jiki da kwanciya. Ni tsaro nake ji kada ka juya mata baya, don wallahi yadda ka san Fatima ce ta bata nono ta sha, haka halin su ya zo ɗaya." Murmushi yana duban maman ya ce, "Ita Zainab ko ɗaya mama ba ta san me haƙƙin miji akan ta ba, ballantana ta nemi saukewa. Yanzu ko sau ɗaya kin taɓa ganin ranar da Zainab ta zo ta gyara min ɗaki ko ta dafa min wani abu na ci? Ita dai sai dai ka bata kuɗi ta yi wannan ta yi wancan, shine kai abin da ta sani. Amma ita wannan tea kawai ta kawo min kuma akan idon ki. Kin gani, punishment ba na bata saboda ba yadda na ce a mun ba ta mun, don kawai na nuna mata bata da wani matsayi a wurina. Kuma da baki zo ba ma bills ne niyyar ɗaukowa na zane ta da shi. Allah ne ya taimake ta kika zo, amma hakan ma ba ta tsira ba. Zan san hanyar da zan neme ta ta shigo na yi niyan kafin na tafi, sai ta ji a jikinta, wanda ita da kanta za ta nemi na sauƙi mata ba tare da ba bani ya ga laifina ba." Dariya mama ta kwashe da shi ta ce, "Shegiya, ashe na yi hanzarin zuwa ne, da ka lallasa ta da belt ɗin sojoji." Wucewa ya zauna yana zuba tea ɗin a kwaf, bai sake cewa komai, ya ci gaba da kallon TV. Mama tana kallon shi da harara ta ce, "Amma dai har ranka ba ka son ta ko? Me na gani a wurin da zan so ta mama? Mata na farasal yar gayu, wannan fa baka ce." "Mama, kawai dai na yi biyayya wa baba ne. Ba na son ta, na fi son zaɓin ki, saboda haka ina so ki taya ni mu ba a hankali." Ya ci gaba da shan tea ɗin shi. "Babu komai, zan daina shigo, amma kai ma kana kiyayewa kada su janye hankalinka. Yanzu babu wanda turo maka matar ka ta taya ka kwana. Ni na rasa Zainab wace irin mace ce wallahi, kwata kwata mijinki bai dame ki ba." Ta faɗa tana fita a ɗakin. Ajiyan zuciya Hammayi yana tunanin abin da ya faru. Murmushi a ran sai na, Allah sarki, wato ta san mama ba za ta man daɗi ba, sai ta yi ƙaryar nasa ta nan da ko Allah sarki, sai ji tausayin ta a ran shi. Mama tana shiga ɗakin da Zainab take ta samu tana ta bacci. Gefe ɗaya kuma Nabil idon shi biyu yana kallon katun a wayan maman shi. Mama tashin ta yi ta ce, "Zainab, tashi ki je gurin mijinki. Ki wace irin sakarya ce, kina sha'anin sunan kun kwana biyu Ku tare da mijinki, amma ba za ki yi ɗaukin zuwa ba. Gashi har yarinya karama ta san ta je wurin miji. Zainab ya matsa fuska ta yi ta ce, "Mama, honi din ne ya ci gaba tana wallahi, kuma ya ce dole sai ka yi wanka, kuma koda da yamma kai sai ya ce sai ka sake. Ni dai kawai mama kada ki bar shi ya kwana da ita dan Allah, dan idan ni na yi magana mungun saba min zai yi." Hararanta mama ta yi ta ce, "Ka ji min shirme, wai na hana shi kwana da ita. Ai ke ce zaki hana shi idan kina zuwa kina kwana a wurin shi." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Mama, wallahi bana iya jure fitinan shi ne ni wallahi." Bata ƙara samu mama ta buge bakin ta ce, "Ke ni me yasa baki da hankali ne? Wannan kam ai sirrin ku ne ke da shi, ba wai kina faɗa min ba. Kuma idan baki jure fitinan mijinki ba, so kike ya fara neman mata?" Zumbur baki ta yi ta tashi tana cewa, "Ni kam to babu wankan da zai saka ni na gidan na yi da yamma." Dokan Nabil mama ta yi ta wuce da shi ɗakin ta, ita kuma Zainab ta wuce ɗakin Muhammad. Tana shiga ta zauna kusa da shi ta ce, "Honi, me ya kawo yarinyar nan ɗakin ka dan Allah, idan ba ne kake neman mun ba? Tashi a kusa da ni idan rashin hankali kika zo yi mun." Tashi ta yi ta yi hanyar bedroom ɗin shi, yana binta da harara ce, "Ki tabbatar kin yi brush kin yi wanka, idan baki ba kuma kada ki hau min kan gado, dan yanzu na saka bedsheet ɗina." Ba tafi minti 2 zuwa 3 ba ya ɗauki wayan shi ya kira ni. Ina ganin ya gama ringing ɗin shi ya yanke kafin wani abu ya sake shigowa. Ɗauka ne na ce, "Hello." Daga ɗayan gefen na jira ce, "Menene yake yi baki dawo kin bani tea ɗin ba?" Turo baki na yi gaba kamar yana gani na ce, "Ni dai babu ruwana, ina tsoron mama, sai dai ka ɗauko ka kawo nan na baka." "Kin tabbatar idan na ɗauko zaki bani da kanki na sha?" "Hamma, to me ya aiki na? Ai duk abin da kake so shi zan maka. Ki jira ni yanzu in shigo, ba ki canza wannan kayan ba." Kunya na ji ya kama ni, ina tunanin dama haka Hamma yake ne. Ƙasa na yi da murya na ce, "Ni fa har na ka saka nightie na faɗa cikin shagwaba. "Ina shigowa yanzu," ya faɗa yana kashe wayan. To idan ba gulma ba me zai zo yi ne Anti Nice, na faɗa a raina. Sannan ce gara na tafi na bar su na ba su guri. Yana shigowa falon suka haɗu da anti ta fito ɗauke da tire ɗin kayan tea ɗin baba daga kicin. Kallon mamaki ta bi shi da shi tana tambayan shi, "Kada dai yarinyar nan bata kai maka tea ɗin ba?" Cikin inda inda yake amsa mata, "Ta kai min anti, dama tambayan ta zan yi ko akwai zuma ne, dama da shi nake son sha," ya faɗa yana dafa kan kujerar kusa da shi. "Bari na miƙo maka, ai ba mu rabuwa da zuma, ko dan babanku da Khalifa da suke son shi," ta faɗa tana ajiye tire ɗin ta wuce kicin ɗin ta ɗebo mishi a cikin wani kwantena mai kyau. Karɓa yi da sauri yana mata godiya, sannan ya wuce ya fita. Har ya je bakin kofan kamar munafiki ya juyo da sauri yana kallon kofan ɗakin. Kawai sai suka haɗa ido da anti, da sauri ya fita bai sake juyowa ba. Ita ma dariya ta yi ta ce, "Ka ji dai da shi, idan ma matarka ka biyo na kora ka, ai ka yi haƙuri har a kai maka ita mana." Ta je ta rufe kofan ta shige falo baba tana dariya. Kallon ta baba yana tambayin, "Lafiya in mata?" Dariya ta ci gaba da yi tana cewa, "Ina lafiya, yaran yanzu kunya ta musu karanci. Wai haman su ne fa zai raina min hankali, ya shigo ina ga matan shi yake nema, sai ya gani shine ya wayance da cewa zuma yake nema," ta faɗa tana dariya. Shi ma baban dariya yana cewa, "Amma ke ma yar sa ido ce, mutum da matar shi dan ya miki kara ya nuna kunyan shi, sai ki hau da ido ki yi kaman baki gani ba. To ina kin nuna mishi matar shi?" "Haba ma, na nuna mishi ita, zuman na ɗauko na bashi, yana fita kuma na rufe ƙofar. Amma bai kyauta ba Fatima, ina ke yanzu wurin tsohon mijinki kika taho? To ai shi ma da sai ki bashi matar shi su wuce sai ɗin shi." Hararan wasan anta take bin baba da shi ta ce, "Cap, ya zuke zaƙin amarcin tun a gida ba su wuce nasu gidan ba, gaskiya ba zai yiwu ba. Da safe ma zan ƙara mata bayani duk yadda za a yi tafi kiyaye," ta faɗa tana matsawa kusa da baba. "Ku dai mata kuna da matsala, kawai ki bashi matar shi zai fi ganewa. Ba wai a ce sai ta tare ba, tare wanda sai ya dawo nan da kusan wata 6." Tana dariya ta ce, "Ka san yaran yanzu ba za su rasa ɗan ƙananan abubuwa ba, amma ma in ɗin ya yi haƙuri sai an kai ta." Baba ma hararan ta yake yi cikin tsokana ya ce, "Amma ƙananan ina cewa ba za ki hana shi ba ko?" "Na isa na hana shi wannan? Ko na hana ai ba zan san lokacin da za su sa su ido na ba, kuma na ma na mata lecture akan ta dinga shige mishi saboda shakuwa." Dariya mai dan sauti yana binta da kallo ce, "Amma kwakwalwar ku mata kaɗan ne take aiki. Ta yaya ma za a ce mace ta dinga shige wa namiji ba tare da ya aiwatar da abin da ya yi niyya ba? Ai wannan manuwar ƙara ɗaga mishi hankali zai yi, kuma yadda na san ɗana ba zai ba ku sararin jawo mishi rai ba. Kawai dai ya koma ki ba wa ɗiyarki wani lecture akan ta dinga kulla kanta a ɗaki, kawai shi zai fi sauƙi," ya faɗa yana miƙewa zuwa toilet yana dariyan anti da ta buɗe baki tana kallon shi. Shiru anti ta yi alamun tunani, ita dai a ranta ta san hakan zai saka shakuwa tsakaninsu kafin ya tafi. Ita so take yi mama da san sun isa da shi, ba wai Riya ta zama yar kallo ba. Wani zuciyan yake ce mata rabu da baba, shi mutumin da ne, yaran yanzu za su iya manuwa da juna ba tare da wani abu ya faru ba, kuma su samu shakuwa da fahimtar juna. Insha Allah Riya ta sai ta tare da kun Komai ma idan zai faru ya faru. Hamma yana koma sat ɗin shi ne kujera ya zauna yana jin tsaki shi kaɗai a cikin zuciyar shi ya ce, amma yau anti ta shiga haƙƙina wallahi. Rakan wan shi ya kira ni yana ta, na tabbata kin ji shigowa na amma kika nuna baki ji ba ko? Ya faɗa yana jijjiga kai kamar bazawarin ƙadangare. Dariya ƙasa ƙasa ne ina taɓa baki na ce, hamma na to ba kai ka ce min za ka zo ba? Na ɗauka idan ka gama magana da anti shigowa za ka yi, har na yi sauri na canza rigar, ta faɗa cikin muryar shagwaɓa, wanda lokaci ɗaya Hamma ya ji notunan kanshi kamar za su kwance. Shi ma ƙasa ƙasa ya ce, wanda kuma kika sake saka? Cikin muryar shagwaɓa kamar wanda zan yi kuka ce, hamma na na saman fa na cire na bar mai kama da net ɗin, kuma har wani humra fa na sake shafa saboda kai hamma na, na faɗa kamar ina mishi kuka. Wayyo Allah baby, za ki kashe ni. Ba tare da ya sani ba ya kalmar ta fito daga bakin shi. Kyari kwanciya irin shi a rufe ya ce, yanzu yaya zan yi baby na? Hamma na, na kira shi a hankali ina muryar kuka. Ina jin shi wani ɗan ƙara ya ce, wayyo baby na, yau zaki kashe ni fa, me yake so ne? Ni kaina ban san me cikin kwakwalwata ba, ni dai anta ta gwada min yadda zan shige wa amma abin da yake zuwa min a kaina ban san wa ya koya min ba. Hamma na, ni kam ka zo, na faɗa ina ƙara shagwaɓa mishi murya na. Baby na, dan Allah ki mara rai ki fito, ban san me nake ji ba fa, ya faɗa yana ƙara murgina zuwa ƙasa daga kan kujerar. Amma to ai cinya na ba buɗe suke, ta yaya zan iya fitowa? Kai ka zo ka ɗauke ni a kafaɗanka. Amma ka zo ka goya ni, ina faɗa da muryar da na san zai burkita mijin Zainab gaba ɗaya. Ina ji Hamma ya kasa magana sai wani irin nishi da gurnani yake yi, wanda lokaci ɗaya na ji tsoro kita na kashe wayan ina kama bakina. To ni me ya kai ni ma, na faɗa ina kama bakina. Kamar an tsokalo ni na razana da na ji wani kiran yana sake shigowa. Ina kallo har ya gama ringin ya katse, da sauri na ɗauka na kashe wayan gaba ɗaya don wani kunya ne na ji ya rufe ni lokaci ɗaya. Na yi shiru ina tunani, kai sai yanzu bestie ya faɗo min a raina. Sai yanzu ban ji daɗi ba, lokaci ɗaya hawaye ya zubo min a idona. Na yi shiru ina tuna ranar da yake ce min beauty. Ranar da na ganki a ɗaki na matsayin mata na, ranar zan kwana ina sallah ina gode wa Allah da ya bani ƴar dumaduman yarinyar nan. Washe gari kuma da kwana ina kallon cinyoyin ke faɗa yana bi na da murmushi. Lokaci ɗaya na ji na fashe da kuka, babu abin da yake min daɗi a raina. Na ji kuka na yi sosai kafin na tashi na je na yi alwala na zo na fara sallah. Ina son na yi wa bestie na addu'a. Washe gari ido na da na tashi gaba ɗaya sun kumbura saboda kukan da na yi. Ina kunna wayata kamar an ce dama na kunna, sai ga wayan ummi na ya shigo. Hello ummi na, bayan mun gaisa take faɗa min addu'a Umaima ta haihu yau da asuba, an samu baby boy. Da murna na amsa mata da cewa Allah ya raya, ita ma ya bata lafiya, insha Allah an jima zan zo ummi na. Da sauri na ji ummi tana ce min, ki nemi izini fa a wurin mai gidanki, idan bai amince ba to ki yi zaman ki, sai ya yadda kin ji ko. Cikin sanyin jiki na amsa mata da to, tukun muka yi sallama na ijiye wayan jikina a sanyaye. Ina zaune anta ta buɗe ɗakin ta shigo bakin ta ɗauke da sallama. Amsa mata na yi cikin rashin walwala. Kallo na ta ta ce, me ya faru Riya? Ina zumbura baki gaba na ce, ummi ce wai son dan adda Hafsa ta haihu wai ba zan zo ba sai Hamma ya bar ni, na faɗa ido na yana cikowa da hawaye. To me abin fashi da kukan? Dama ai dole yanzu duk inda zaki je sai da amincewan shi, kuma ma na san zai barki. Yaushe Ummai ta haihu? Ina kallon ta ce, an da asuba ta haihu Umma dai, amma dai anti ke zaki tambaya min ko da yake ni ce mai bakin tambaya ko kuma ce miki aka yi iyaye suna shiga cikin irin shirgin nan ko? Gara ma ki zage ki dinga abu da kanki, kuma ba na son rawar kai wurin magana. Ki zama mai natsuwa sosai da kamewa a wurin mijinki. Ki zama mai kwantar da murya idan za ki yi magana da miji, kin ji ko? Ta faɗa tana shigewa toilet. Ranar ko kicin ban bi anti don taya ta ba, daga ita sai masu musu aiki suka haɗa breakfast. Ina ganin ta gudu gudu ta shigo ta wuce toilet, bata kula ni ba. Tana fitowa a wanka har lokacin baki na a zumbure ina ta banta da kallo kamar zan yi kuka. Jewa ta yi ta kalle ni ta a baki ta ce, kina da aiki Riya, nan tsakaninki da mijinki ba za ki iya gaya mashi magana ba sai wani ya shigo, to wallahi sirrin ki zai zama a waje. Ta ci gaba da shirin ta bata kalle ni ba kuma. Haka na shiga toilet ɗin na yi wanka na fito, ita kuma tana saka uniform ɗinta don tafiya office. Kallon ta ne na ce, anti na kira shi a waya, idan ya yarda na bike ki ajiye duk yanda ya miki. Ta fita fuskanta babu walwala ta fice ta bar ɗakin. Jiki na yi sanyi, matar nan tana iya ƙoƙarin ta akai na don ta ga ta sama min yanci, amma ni kuma ina neman matsa mata ƙasa a ido.
Ni bata san na tsokano Hamma ba ne, kuma ina tsoron haɗuwar mu da shi. Wani dogon riga na lasu na ɗauko na saka na fita zuwa falo. Akan dining na samu anti da baba suna break kuwa cikin sauri yake har ƙasa na tsugunna na gaishe da baba, sannan na miƙe na koma ɗakin. Anti ce ta buɗe ɗakin ta shigo tana kallon na ce, kin tambaye shi ne? Anti, ki yi haƙuri, na kamar na ɓata miki ne, ban tambaye shi ba, zan jira idan ya shigo sai na tambaye shi. Murmushi dai ta ce, ba komai, kira shi kawai, duk yadda ya ce sai ki same ni a falo ko. Ta juya ta bata bayan ta ɗauki handbag ɗinta. Jikina a sanye na kira namban shi, amma har sai da ya gama ringing bai ɗauka ba. Zuciya na ya fara buga ko dai yayi fushi ne kawai, sai na ji ya biyo ni da kira. Da sauri na ɗauka ina sallama, shi ma daga ɗayan side ɗin ya amsa min, sannan kuma mu yi shiru. Wani abu yake so ne? Na ji ya tambaye ni cikin muryar tsoro-tsoro. Na ce dama zan ba Anti ne ta sauke ni a gidan Adda Umaima, ta haihu ne. Yayi Safiya, ki je gidan mutane, ki bari idan na tashi zuwa 11 zan kai ki, Allah ya raya mata abin da ta haifa cikin musulunci. Ko jiran mai zai ce bai yi ba ya kashe waya. Kallo na bugayin da shi cikin bacin rai, na ji haushin abin da ya mu. Na ce lallai ma Hamman nan dan ba so na yake yi ba ko yanzu da bestie na ne da gudu gudu zai yadda baya son abin da zai bata min rai, amma ji wannan mutumin zan rama ko, na faɗa ina komawa na kwanta. Anti na shigowa cikin sauri ta ce, ke nake jira fa. Ina turo baki na ce bayan ya ƙi wai sai ya tashi wurin 11 zai kai ni. Dariya ta yi ta ce, hakan ma yana da kyau, sai ki kula da kanki ki fita kuma ki yi break, sai na dawo, ta faɗa tana fita. Komawa ne na kwanta na ɗauki waya na WhatsApp na buɗe na jira zuwa wani lokaci message suka gama buɗewa. Da sauri na duba status ɗin Bestie na, sai ga hoton bebin kuwa yadda na yi zato. Masha Allah, na faɗa don kyawun baby da girman shi. Tura mata na yi, sannan na sauka ina bin chat ɗin mutane ina karanta ina reply. Ba ni na kashe data na ba sai wajen 10:15. Da sauri na je na yi break na dawo na gyara ɗakin anti cikin sauri sauri. Jikin mirror na je na ga kayan yayi ba ina canza ba, sannan na ɗauko gidan kayan na feshe shi da turaren Arabian Oud. Ina gama na ji an turo ƙofar ɗakin da sallama. Ido na ɗaga da sauri na ga Hamma ne jikin shi cikin ƙananan kaya. A raina an ce shi mutumin ne zai dinga saka manyan kaya ne. Ƙura min ido yana kallo na, sai na samu jikina da ɗaukar rawa. Murya yana rawa na gaishe shi. Bai amsa ba ya tako har inda nake mika min hannu alamar na ƙaraso. Zuciyata kamar za ta fito don na san ya san gidan babu kowa sai baba mai aiki da take kicin. Haka na yi dauriya na karasa, bai wani jira ba ya rungume ni kamkam a jikin shi har ina jin bugun zuciyar shi. Rufe ido na na yi saboda bana son ya kalle ni. Ashe shi ma idon ya rufe, babu wanda ya yi yunkurin ɓamɓare dan uwan shi har kusan minti 5. Muryar shi na ji kaman a sama yana cewa, jiya kika kashe min waya ko? Ni dai kasa bashi amsa ne, sai ƙoƙarin neman na bar jikin shi na fara. Da sauri ya ƙara kankame ni ya ce, kul, bana son taurin kai. Shiru ne ina ta jin faduwar gaba. Raba jikinmu yayi yana riƙe hannuna yana ta kallon fuska na. Da sauri na mai da ido na na rufe kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya sake ni ya ce, fito mu je. Shi ma juya ya hanyar waje. Har riƙe motar na ƙaraso na samu yana zaune ya haɗa kanshi da sitiyarin motar. Buɗe motar na yi cikin tsoron kada mama ta fito na shiga. Da sauri ya ja muka bar gidan, babu wanda ya ƙara magana har muka isa ƙofar gidan Adda Umaima. Hannu ya saka ya ɗauki handbag ɗina ya buɗe ya zuba min kuɗi a ciki wanda ban san ko nawa ba ne, ni dai na ga yan 200 ne. Kallon shi ne na ce, na gode Hamma. Abin ya su bani dariya da na ga ya turo min fuskan shi akan na mishkis. Rufe ido na na yi ina dariyan ƙasa ƙasa, shi ma dariyan na je yana yi, sannan ya ce, please ma mana baby na. Hamma, ni kan kunya nake ji, na faɗa ina rufe fuska na. Lalle yarinya bai ki yi wa mijinki godiya ba kenan, kuma zan ɗauke ki baki godiya idan an miki alkhairi, ya faɗa yana tura bakin shi yadda nake yi. Baki na buɗe ina kallon shi nace, Hamma na, nace na gode ba, kaga yanzu rana ne, wallahi wani zai fito ya gani. Yawwa bebin Hamma, to yanzu mu bari sai an yi sallar magariba ma dan zo, idan na zo ɗaukan ki lokacin babu mai ganin mu sai ki mun ko, ya faɗa yana kashe min ido ɗaya. Buga kafa na fara yi cikin motar ina faɗin, ni kuma Hamma wallahi kunya nake ji, dan Allah ka bari sai na ƙara girma. Ina kallo na ya fara tada motar ya ce, to bari na mai da ke gida kuma ba za ki ƙara fita ba sai kin ƙara girma, ya faɗa yana ɗaura fuskan shi kamar ba yanzu ya gama dariya ba. Riƙo hannun shi ne da sauri na ce, no Hamma, ba za a yi haka ba, na yadda sai ka zo da daren, amma za ka shigo ka ga bebin ko? Ina murmushi ce bari idan na zo sai na zo na ga bebin ko ƴan mata na. To mai saurari, kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.